Bismillahir Rahmanir Rahim. Saɓanin tunani.
Kashi na 5.
Ina da wata 6 a gidan na cewa Ahmad zan je asibiti. A ranar da muka yi magana da shi, lokacin ranar Asabar ne. Da murna ya rungume ni yake ce min Allah ya kai mu Litinin, sai mu je ya kai ni asibitin da kansa. Daren ranar Lahadi ya dawo daga gidansa da daddare, yake shaida min gobe zai je Abuja, amma ba zai daɗe ba zai dawo. Kiran gaggawa ne aka yi masa, in bari idan ya dawo sai mu je ya kai ni. Na makale ka faɗa, na ce ni dai gaskiya sai na je. In ya so ko next visit ne idan zan koma, sai mu je tare da shi. Ganin raina na son zuwa ya sa ya ƙyale ni, ya ɗauko kuɗi ya bani. Da safe ƙarfe 8 muka shirya ni da shi, ya sauke na a bakin asibitin. Ina zuwa ban wani sha wahala ba, tunda asibitin kuɗi ne. A wurin aka yi min gwaje-gwajen da ake yi wa masu ciki. Babban abin da ya ɗaga min hankali shine yadda takarda ta nuna wai jini na AA ne. Na kasa haƙura, na tambayi likitan. Na ce wai dan Allah jinin mutum yana canzawa ne? Ya kalle ni ya ce kamar ya kuma jini yana canzawa? Na gaya masa yadda aka gaya min tsarin jini na. Ya ce a'a, baya canzawa. Idan AA ne haka yake fitowa, haka idan AS ne ma haka yake bayyana kansa. Na masa godiya, na ɗauko ƙaramar jakata da takardun hannuna. Ban zame ko ina ba sai asibitin da aka yi mana gwaji. Na ɗauko wayata na kira layin yaya. Na ce ya same ni a asibiti shi da Abba da Umma. Idan da hali su taho da ummansa. Lafiya? Ya tambaye ni. Na ce eh, lafiya kawai ya zo. Ina shiga ofis ɗin likitan na riƙo mai kwala. Ina faɗin wallahi yau sai ya gaya min ta yadda aka yi jini na ya koma AS. Ya fito da ido waje yana kallo na. Kafin ka ce me, hargagi na ya ankarar da mutanen gurin. Saka taso suna tambaya ta me yake faruwa, in sake shi mana. Kin sakin sanai. Shi kuma ya zaro ido sai kallo na yake yi. Kana ganin shi kaga mara gaskiya. Da ƙyar wani dakto a gurin ya lallaɓa ni. Na sake shi, sannan na zayyano masa abin da ya mana. Ban kai ƙarshe ba su Umma suka shigo ga baki ɗayansu da sauri. Ya yake tambaya ta lafiya, ganin mun yi cirko cirko sai faman haki nake. Yadda aka yi na gaya musu, ga baki ɗaya gurin suka ɗauki salati. Shi kuma likitan ya yi mukus ya kasa magana. Likitan da ya ƙwace shi a hannuna ne ya dube shi yana girgiza kai. Yake faɗin kayi shiru ka bar mutane. Wato zancenta ya tabbata kenan, ka aikata abin da suke zargin ka da shi. Cike da kunya ya dubi likitan ya ce ni fa ban da laifi, ga matar da ta saka ni nan. Inda hannunsa ke nuni dukkan mu muka kalla. Umman yaya, na furta a ƙasan zuciyata, dan na kasa yarda da abin da idona yake gane min. Ban an kare ba na ga Umma a gabana tana faɗin ki yafe min, dan wallahi likita bai da laifi. Ni ce ne silar komai, kawai don wani mugun tunani da ya shiga zuciyata. A baya na ɗauka yadda kuka shaƙu ke da yayanki, kuma komai idan zai ba mu ta hannunki yake fitowa. Shine abin da ya ƙona min rai, dan a lokacin ina jin haushi sosai. Idan kika duba da yaran zamani, wallahi son zuciyarsu ya fi ƙarfinsu. A tunanina ko da kin aure shi ba za ki bari ya taimake mu ba, sai dai ya taimaki iyayenki. Amma daga baya na gane ashe kuskure na aikata. Dan a yanzu ma Allah ke riƙe da mu ga isanin da ke ma kike mana. Fatima, ki yafe min dan Allah. Na san ni ce silar komai, amma likita bai da laifi ko kaɗan. Babi na 5. Na yafe miki Umma, na furta. Yayin da na kalli likitan ina girgiza kai, na fice daga ɗaki ina matsar ƙwalla. Ban sanya suka ƙare ba. Yaya na gani yana tahowa inda nake zaune, yana zuwa ya ce da ni, baiwar Allah mu tafi gida ko? Da kika zauna kika zauna a nan za mu kwana ko me? Ban ce da shi uffan ba, na miƙe na kama hanya inda iyayena suka bi, wato hanyar fita. Keke napep muka hawo har ƙofar gida. Muna isa na tada zaune tsaye akan ni fa lalle ba zan yadda ba. Sai dai iyayena su raba aurena da Ahmad. A kuma mai da shi kan yaya Usman, tunda yanzu gaskiya ta bayyana. Ban kai ƙarshen magana ta ba Abba ya rufe ni da faɗa, ya dinga zazzaga min maganganu. Kuma ya ce idan har na kashe aurena to bai yafe min ba, kuma in nemi wani gidan ba nashi ba, tunda ni ban yarda da kaddara ba. Abban Usman ne ya fara faɗa a harzike. Kin ga abin da son zuciyar mu ya janyo mana ko? Ina dalili ina mafari? Gashi yanzu kin ji abin da yarinyar nan take faɗa. Wannan ai ba uzuri ba ne, amma wallahi kanki kika yi wa. Abba na ne ya taso yana faɗin, dan Allah yanzu ba lokacin wannan batun ba ne. Mu tattara ta yayin ta ya mai da ita gida. Kuma dan ummarsa ta yi haka ai ba ta yi laifi ba. Duba da yaran yanzu, su ma ai ba hali ne da su ba. Dan Allah a bar maganar nan. Ke kuma, na ga gidan uban da zaki zauna har kike cewa ba za ki koma gidan mijinki ba. Tunda kin mai da mu mahaukata irin ki ko? Na rantse idan har baki shirya ya mai da ke gida ba, sai na saba miki. Abba na ya fita cikin fushi, shi ma abban yaye ya bi bayansa. Usman ma bin bayan nasu yayi. Ɗakin ya rage daga ni sai umman yaye da ummana. Na miƙe na fito zuciyata ba daɗi, na nufi ban ɗaki. Alwala na ɗauro don lokacin sallar la'asar yayi. Ina shiga ɗakin na gan shi wayan. Ban yi mamaki ba, da haka na ɗauki sallaya na gabatar da sallah. Ina idarwa Umma ta leƙo ta ce min, "Bismillah malama, zo ki kama hanyar gidanki. Ga yanki can zai mayar da ki."
Na turo baki ina faɗi, ni fa ba zan koma yanzu ba, sai ya dawo daga tafiyar da ya yi. Yanzu haka na san ko kamo hanya bai yi ba. Umma ta watso min harara tana miƙo min ƙaramar jakata da na zo da ita. Na kai hannu na karɓa ina faɗin, to sai an jima tunda korata ake yi. Fitowa ne na iske yaya a ƙofar gida yana ƙoƙarin tada mashin, na hau muka tafi. Tunda na hau mashin ɗin bai ce min ƙala ba, haka ni ma ban tanka shi ba, har sai da muka isa gida. Sannan muka zanta da shi, ya sake jaddada haƙuri a gare ni. Muna wannan halin sai ga Ahmad shi da Salim sun shigo. Kwalla idonta ta goge tana duban Barista Aliyu. Ta ƙara gyara zamanta tana faɗin, wannan shine abin da na sani a iya zamana da Ahmad. Wallahi banda wannan babu wani abu da ya shiga tsakanina da shi na saɓani ko kuma wata lalura. Tabbas mun yi rayuwa cikin yadda da aminci, wacce har ta kai baya ɓoye min komai da ya dangance shi. Ya mayar da ni sirrinsa, ni kuma na mayar da shi nawa sirrin. Da haka babu abin da zan ce sai fatan rahama gare shi, Allah ya ji kanshi ya gafarta masa. Numfasawa barista yayi yana sake duban Fatima da kyau. Baki ji wani motsi a lokacin da kika tashi daga bacci ba? Ko kuma wata ƙara haka wacce take nuni da shigowar mutum ko fitarsa daga cikin gidanku? A gaskiya ban ji ba. In ka ɗauke ƙarar TV da na ji ta cika falon. Dalilin da yasa na fito ma kenan, saboda ni na san ban kunna TV ba. Kuma ƙofa ta a rufe take, bare a ce wani ya shigo. Ina mai gadin gidan yake a lokacin da abin ya faru? Barista ya furta yana dubanta. A gaskiya ni a wannan rana ko bakin ƙofar falo ban leƙa ba. Saboda yanayin da nake ciki ban cika fita ba idan ba tare da Ahmad ba. Ita ma fitar da daddare ake yin ta saboda in dan motsa jikina. Fatima, ki nutsu dan Allah ki yi tunani sosai. Babu wanda Ahmad ya taɓa ce miki sun samu wata matsala ko mai kankantar ta? Ko ta kuɗi ce a ofis ko a wani guri? Ke ko cikin familinsa haka? Babu wani wanda wani abu ya taɓa haɗo sa har ya kamari haka? A jiya zuciya ta sauke ta yi shiru na ɗan wani lokaci, alamun tunani. Can kuma ta girgiza kai tana faɗin, gaskiya babu, don ni ban san wani abu dangane da familinsu ba. Duba da baya ɗauko min zancen ahalinsa. Ɓangaren abokai kuwa idan ka ɗauke Salim ban san shi da kowa ba. Dafe kai barista Aliyu ya yi shiru, can kuma ya miƙe yana dubanta. Na gode sosai, Ubangiji Allah ya ƙara miki lafiya. Ni zan koma, idan da yiwuwar dawowa zan dawo, idan kuma ban dawo ba sai mun haɗu a kotu. Wajen da likita ke zaune ya kalla, ya ce, Dakta, na gode sosai. Fita ya ja musu ƙofar ɗakin. Fatima ta miƙe zaune tana gyara ɗan kwalin kanta. Ta kai hannu ta dafe cikinta da take jin ya motsa mata. Murmushin da ya fi kuka ciwo ta saki. Likitan da ke zaune a gefe ɗaya ce a zaune ta matso gare ta. Ganin tana shirin fara sana'a da ta riƙe wa wuta, wato kuka. Ta dafa ta tana faɗin, addu'a dai takobin mumini. Ki daure ki ci wannan jarabawa Fatima, ki bar wa Allah lamarinsa. Sosai nake jin daɗin yadda likitan nan take nuna min ƙauna. Ta damu da damuwa ta matuƙa, yayin da take bani kyautar gwalagwalan shawarwari. Zuciyata ta ɗan ƙarfafa, muka ci gaba da hira har dare. Tun daga wannan lokacin kan bani da wani aiki sai addu'a. Ina ƙara kusantar tsarkakakken sarki da neman tsarkakarsa ga najasa da ta fancala a rayuwata. Zuwan barista da kwana 7 muka shiga kotu. Babbar kotu. Tsaye take cikin akwakun tuhumar da ke cikin babbar kotun, wanda ke cike da mutane maƙil. Wasu da yawa sun zo ganin yadda shari'a za ta kaya ne, kasancewar yadda abin ya zame musu abin al'ajabi a gare su. Zuciyoyin wasu cike da tausayawa, wasu kuma akasin haka ne a tattare da su. Hannu ta kai a karo na ba adadi tana goge hawayen fuskarta. Gaba ɗaya ƙwayar idanunta ta rikide ta koma ja tsabar kukan da take sha. Wasu hawaye ne suka sake sakowa akan kuncinta. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi, tana jin alƙali na jero mata tuhumar da ake yi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta farta cike da kiɗimewa, cikin da ke jikinta ya hautsina ya ba da wani irin sauti mai ƙara, tare da wani naushi da ta ji abin da yake cikin nata yana mata. Alƙali ya sake faɗin, Fatima, muna sauraron ki. Kin ji abin da ake tuhuma ki da shi. Murya shaƙe da kukan da ya kasa sassauta mata, haka ta buɗe baki da ƙyar tana faɗin, eh, ya mai girma mai shari'a, na ji. Amma ban aikata abin da ake tuhumata da shi ba. Ba ni na kashe mijina ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta sake ambato. Wallahi ban kashe shi ba. Ni ma a haka na riske shi kwance cikin jini. Hannu ta kai ta riƙe kanta da ke sarawa kamar zai bar gangar jikinta. Dafe cikin da ke jikinta ta yi wanda ke hautsanawa tana faɗin, Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Alƙali ya juya ya fuskanci lauyoyi biyu da ke gabansa zaune a gurin zamansu. Ya yi gyaran murya yana faɗin, lauyan mai ƙara, kana da tambayoyin da za ka yi wa Fatima? Barista Salahuddin ya miƙe tsaye, yana gyara wa rigarsa zama. Ya tako yana faɗin, ina da suya mai girma mai shari'a. Bai ɓata lokaci bai juya kan Fatima, yana ƙare mata kallo. Sannan a hankali ya fara takawa har ya ƙaraso inda take tsaye. Fatima, ya kira sunanta.
Ya ɗora da faɗin, "Kin ce ba ke kika kashe mijinki ba?" "Eh, ba ni na kashe shi ba. Shigowa ne na tarar da shi a haka." Barista Salahuddin ya ɗaura da faɗin, "Kika ce ba ke kika kashe shi ba? Bayan a hannunki aka ga wukar da kika caka masa? Kuma ga shaidar hannunki nan a sassan jikinsa wayanda 'yan sanda suka ba mu tabbaci?" Kuka ne ya sake ƙwace mata, ta girgiza kai, ta buɗe baki tana faɗin, "Wallahi barista, ban kashe shi ba. Ruɗewa na yi ne a lokacin da na shigo cikin ɗakin na gan shi kwance cikin jini. Shi ne hankali na ya ƙoƙoluwar tashi, kuma duk na gigice. Shi ne na je na hau tattaɓa shi na zare wukar a jikinsa." Ba ku da maƙota a kusa da ku ne? Da a lokacin da kika gashi cikin wannan yanayin baki yi ihun a kawo miki ɗauki ba? Sannan ba ku da mai gadi ne da baki kira sunansa ba? Ta yadda zai zo ya taya ki ganin abin da yake faruwa? Muna da maƙota, sannan muna da mai gadi. Kuma ruɗewa ta sa na mance dukkanin wayannan mutanen da ka ambata. Kin ga kenan ke ce kika kashe shi ko? A hanzarce Barista Aliyu Haidar ya miƙe yana faɗin, "Objection, ya mai shari'a. Barista Salahuddin yana ƙoƙarin sake hargitsa Fatima akan sai ta amsa laifin da ba ita ta aikata ba. Alƙali ya dube shi yana faɗin, "A kiyaye, barista." Barista Salahuddin ya dubi alƙali yana faɗin, "Ya mai girma mai shari'a. Ba ina tursasa Fatima ba ne, sai dan ina so in nuna wa kotu cewa an samu gamsassun hujjoji da suka haɗa da gani da ido, tare da cewa akwai wanda Fatima take da burin aure, shi yasa ta kashe mijinta don cikar muradinta. Idan kotu ta amince, shaida gani da ido yana cikin kotu." Alƙali ya dube shi ya ce, "Bismillah." Barista Salahuddin ya miƙa magatakarda wasu takardu, ya miƙe ya karɓa. Sunan Salim Hussein ya kira, ya matsa kusa da akwakun tuhumar, ya tsaya, yayin da Salim shi kuma ya shiga ciki ya tsaya. Magatakarda ne ya soma magana yana faɗin, "Rantsuwa za ka yi ko alƙawarin faɗin gaskiya?" Salim ya kalli magatakarda ya ce, "Alƙawari zan yi." Magatakarda ya ce, "To ka maimaita dukan abin da zan faɗa." "Ni Salim, na yi alƙawarin faɗin gaskiya akan abin da na gani." Maimaitawa ya yi har ƙarshe. Barista ya matsa gaban akwakun mai tuhumar yana duban Salim. Dagowa yana faɗin, "Ranar da ta gabata kun ziyarci gidan marigayi, yayin da a nan ne kuka yi karo da abin da ya faru, wato kisan Ahmad. Don haka zan so ka bayyana mana yadda hakan ta kasance." Tiryan tiryan Salim ya zayyano abin da ya faɗa ya faru a ranar. Gyaɗa kai Barista Salahuddin ya yi, ya ci gaba da faɗin, "Kai ne aminin Ahmad na kusa, ina nufin wanda kuka taso tare. Shin akwai wani abu da ya taɓa faɗa maka dangane da Fatima? Ko kuwa wata rigima, ko ma in ce dalilin da ya sa ta yi wannan aika-aikar?" Gyara tsayawa Salim ya yana duban barista. "Tabbas akwai wata hatsaniya da ta taɓa faruwa tsakanin Fatima da Ahmad. Ahmad baya ɓoye min komai na rayuwarsa. Lokacin da aurensu ya kai wata 5, ranar mun dawo daga Abuja. Na matsawa abokina cewa zan je gidansa na ci abinci. Ya dage akan ba za ni ba, Fatima bata cika lafiya ba, yau ma ta je asibiti. Na dage akan ni lallai sai na je gidansa na ci abinci. Ganin na dage yasa ya ce min mu je. Muna isa muka buɗe gate ɗin. A tsaye muka samu Fatima da Usman a cikin harabar gidan suna magana, wanda daga nesa kana iya jiyo sautin Fatima daga inda muke shigowa. Faɗi take, "Wallahi ba zan yadda ba. Dole a warware auren nan tunda gaskiya ta yi halinta. Ka yadda da magana ta, idan ba haka ba zan iya ɗauka kowane irin mataki wurin ganin na warware auren nan. Dan bana so na ci gaba da rayuwa a ƙarƙashin wani ba kai ba." Zuwa mu inda suke yasa ta yi shiru, muka gaisa, Usman ya yi mata sallama. A gaba na shaidawa Ahmad zai dawo da daddare insha Allah. Muka yi masa a sauka lafiya, na juya ina tsokanar Fatima, wadda kana kallanta ka san hankalinta ba a kwance yake ba. Na ce mata maman biyu, ta harare ni tana ce min Hajara ce za ta haifa maka biyu ba ni ba. Daga nan ta shige ciki, mu kuma muka bi bayanta ina zolayarta. Ban wani jima ba dai na bar gida. Washe gari kuma ina ofis sai ga Ahmad ya shigo. Ina kallon yanayinsa na ga damuwa a tattare da shi. Sai da muka gaisa nake ce masa, "Abokina, me yake faruwa ne? Ba na son ganin ka cikin damuwa wallahi. Gaya min abin da yake faruwa." Ya min dadiyar da ta zame masa ɗabi'a yana faɗin, "Ba ma ɓoye wa juna komai. Jiya Fatima ta zo min da wani al'amari akan sai na rabu da ita, saboda tun farko akwai alƙawarin aure tsakaninta da Usman. To sai aka fasa auren saboda jinin su ya zo iri ɗaya. Shine da jiya ta je awo asibiti aka mata test, aka tabbatar mata da ita AA ce. Shine rikici ya tashi a gidansu. Ta ce sai dai a raba auren, iyayenta suka ce ba su yarda ba sam, kada ta aikata haka. Jiya da kaga Usman rako ta gida yayi, ya sake dawowa da daddare, ya sake jaddada min ko me za ta ce min kada na sake na ji haushi, na ce zan rabu da ita. Haka dai ta bani baki har ya zaunar da ita ya mata faɗa sosai, sai da ta bani haƙuri akan abin da ya faɗa min. Mamaki ne ya kama ni tunowa da kalamanta na jiya da muka yi. Shine na cewa abokina, dama shine jiya na ji tana faɗin za ta ɗauki matakin abin da ya dace? To Allah ya kyauta, tunda har yayin nata ya kwantar da tarzomar. Kai dai ka yi haƙuri ka ci gaba da addu'a. Allah ya sauƙaƙa mata zuciyarta a kanka, ku ci gaba da rayuwarku. Ni kam iyakar abin da na sani kenan dangane da su. Wannan ce rigimar da na sani sun yi har Fatima ta ikirarin cewa za ta ɗauki matakin da ya dace da su.
Tunda Salim ya fara ba da labarin kotun ta tsit har ya dire. Barista ne ya juyo ga Fatima yana faɗin, "To kin ji abin da ya faɗa. A nan kin ci alwashin cewa ke fa ba za ki haƙura ba. Hakan na nuni da baki haƙura ba. Sai da kika ɗauki mataki don cikar muradin ki na auren ɗan uwanki." Dafi akwakun tuhumar ta yi, ta ɗago idanunta wanda suka rine suka yi jawur kalar garwashin wuta. Tsabar kukan da ta sha. Ban kashe shi ba. Hasali ma tun ranar da ya bar gidanmu na kawar da kaina akan komai. Ina zaune a ɗaki Ahmad ya same ni, ya dube ni da kyau yana faɗin, "Shin kin rasa wani abu ne da ake nema a gidan aure? Ko kuwa sona ne ba kya yi, Fatima? Hakika abin da Usman ya zo min da shi ɗazu ya bani tsoro, kuma ya jefa ni cikin damuwa, wanda na kasa gane gaskiyar lamarin akan me kike nema kika rasa a gare ni." Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.